Ba tafarkin sunna ba ne, ko da mutum yana ganin akwai maslaha a cikin wannan. Shi yasa wani ya zo ya samu al-Imam Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala, yake cewa zan yi mujadala da kai, zan yi munazara da kai, zan yi muqabala da kai. Sai Hassan al-Basri yake cewa ni ina da garanti akan addini na, na san addini na, na fahimci abin da nake yi, na yarda da abin da nake yi, don haka bana buƙatar sai na yi musu ko jayayya. Kai da kake da kokonto akan addinin ka, kai ne kake buƙata ne tukunna ka je ka samu ilimin addinin naka. Domin duk mutumin da yake da garanti akan addinin sa ba zai tsaya na ɓata lokacin sai na musu ko na jayayya ba. Ba a so, domin wannan ba tafarki ba ne wanda yake tafarki na gari. Shi yasa ba a so ya zama mutum ya yi irin waɗannan abubuwan addini, sai dai inda alhaja, idan buƙata ta sa a yi sabida kare wata shubha ko kuma wayar da kan al'umma akan wata mas'ala, sai ya zama wannan yin mujadala ko yin muqabala ko yin munazara yana daga cikin abin da zai kawo mafita a wannan lokacin, to babu laifi mutum yayi shi gwargwadon buƙata. Kuma daga an yi shi kenan ya riga ya wadatar, in dai akan matsalar ne to an riga an gama. Amma yau ayi, gobe ayi, jibi ayi, gata ayi, wannan ya saba wa manhajin sunna. A ce misali na rigi muqabala kullun kawai ita muqabala da yan shi'a kullun kullun kullun, wannan ya saba tafarkin sunna. Ko kuma kullun ita muqabala da yan tariqa kullun kullun akan abu ɗaya, wannan ya saba wa sunnan manzon Allah, wannan ya saba wa tafarkin magabata. Kawai abin da yake kanka shine ka zo karantar da mutane, ya wadatar. Ka zo ka karantar da mutane duk wani abin da ya saba wa sunna kai raddin sa, duk wata bid'a kai raddin ta, shikenan. Baka da lokacin da zaka je kai ta musu ko kai ta jayayya, domin wannan abubuwa ne wanda suke kawo cikas a cikin addinin mutum. Shi yasa.